The whole idea of Kosai Republic shine sanitizing din street food.
Akwai sana'o'i da yawa da muka gada daga iyaye da kakanni, wanda mafi yawanci akwai waɗanda zaka ga sana'o'i ne na mata da aka saba ganin suna yin shi. Amma ina aka rubuta cewa namiji ba zai iya yin su ba?
Kuma akwai demand. Amma kuma Akwai demand, people are needing it still.
Ana buƙatar shi.
Kuma za a ce maka kaga there should be a solution to that problem.
Wace sana'a ce wannan? Sana'ar ƙosai. Kun ji abin da na ce, sana'ar ƙosai.
Ana COVID-19, kasa an daɗe ana kuma an samu dogon strike. Yau sai in ga wannan ta bayi, wannan ma ta bayi, wannan ma ta bayi. To ne na ɗan tambaya, wasu za su ce maka ai wake ya yi tsada.
Wannan ce ta sa a cikin shirin Mabuɗi na wannan makon muka ɗauko wani matashi wanda ba kasancewarsa matashin ba nan aka tsaya ba, ɗan jami'a ne, amma sai ya ɗauki ɗaya daga cikin sana'o'in iyaye da kakanninmu mata, ya ɗauke ta kuma ta zama sana'a a hannunsa, wanda ciki za mu fantsama.
As I'm speaking to you, mun yi generating revenue of over 30 million naira.
30 million.
30 million naira kosai.
Tambayar shine, yaya matasa abokanka, banda mutanen nesa, abokanka da suke kusa da kai, ya suka kalle ka da kace za ka fara?